Bravo Master.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna tare da babban bakonmu wanda yake da jama'a har a Turai. Kada ku matsa, ku zauna, ku tsaya, za ku ga kowaye za mu kawo muku. To jama'a, barkamu da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da babban bakonmu mai suna Usman Soja Boy.
Assalamu alaikum.
Usman Soja Boy.
Hajiya Hadiza Gabon.
Ayi ya gama.
I'm lost. Gaskiya ban san me zan ce ba. Na ba da gari.
Hau to shi kenan. Ayi ya gama. Ya fi gobe a karasa.
To, yau Hadiza Gabon tana koya min Hausa.
Soja Boy. Da an san ka a matsayin soja.
Sosai.
Yanzu kuma na ga kaman ka bari ka koma ka tsunduma kanka gaba ɗaya a cikin entertainment. Koranka aka yi ko ajiye aikin kai?
A'a, ba korana aka yi ba, maganar gaskiya barin aiki da yi. Kuma abin da ya faru shine tunda na taso ina yaro, ina da passion, ra'ayi, ma'ana na son harkan movie, entertainment generally, waƙa da movie haka. So normally gaskiya abin da nake ra'ayi akai the most waƙa ne, but unfortunately a wannan lokacin mutanen mu sun fi appreciating din movie akan music. So kuma kin ga dama waƙa da movie duk tare suke tafiya. So na dan fara aikin soja dai, da yake ni dan talaka ne, na taso gidanmu irin babu shi ba wani ƙarfi, and I promise myself insha Allah I will hustle and struggle in this life to make sure that zan iya taking care da kaina. So sai na fara shiga aikin soja in order to enable me in samu abin da zan samu masarufi na yau da gobe. So na fara aikin sojan kuma da dan shiga aikin da yake dai irin passion din soyayyar ta harkar entertainment tana nan. Bacin na shiga aikin still ban daina ba, na sa aka yi mun posting zuwa Kaduna, na haɗu da su Adamu Zango a nan, su waye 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 dai muka ɗan dai fara mu'amala dai. Har na zo na haɗu da wani ana kiran shi Barumi, Mudassir Barumi. Na je Sudan lokacin na ɗan samu 'yan kuɗaɗe na zo da niyyar za a yi fim. Abin da haka dai aka tan dai faɗi tashi. Har dai Eh to, bata yi kyau ba, amma dai rayuwa dama haka ne ai.
Ya aka gama da fim ɗin?
Ni I believe that failure ba failure ba ne, success process ne na success. So abubuwa da dama dai gaskiya da na ɗan yi trying wanda irin I believe kowa ya haɗu da irin nashi. So I don't have to exaggerate it. Kawai dai ana trying tun ba a samu ba eh Har Allah ya sa an waye gari na zo ina zaune ina taɓa waya na kawai na ga wani abu na 90 Day Fiancé wanda yake an article just passed through my phone haka.
Abu ya faru ya faru ya. Yeah.
Na taɓa, ina taɓawa kawai kuma.
Abin da ko nake so in tambaye ka dama, ya kai ka tsinci kanka a cikin 90 Days?
90 Day Fiancé wani program ne wanda TLC Television sun fara yin shi a 2011. Kuma wani babban program ne a America, dan ina ganin is one of the biggest program a America. So and I've been watching because I'm very conversant with the phone. Ko da yaushe ni ina kan waya. So wata rana ina aiki, bacin na bar aikin army na zo na shiga Air Force.
Okay.
Yeah, so ina aiki a Malam Aminu Kano International Airport 2018. Ina cikin office kawai na ga abin ya wuce a waya, just an article, kamar irin in kina taɓa ya zaki ga wani abu ya shigo kamar just something that you may like. So kawai ina taɓa abin kuwa. It's a dream that comes true because in an gaya mu an ce ni da nake ƙoƙari in ga ina dan struggling in zama wani star a nan a region na wani dodon Najeriya, sai gashi na zama star a duniya gaba ɗaya. Kin ga abu ne wanda irin kai ba zai ɗauka ba. So Da na ga abun kawai nace, "Let me just try." Na try, na taɓa, ina taɓawa kuwa na dinga processing har ya kai ni inda zan je gurin form, na yi filling, na yi submitting. Na yi applying October 2018, sai mun replying April 2019. So da na ga abun ma, I thought, "Okay, this is a scam, like, who is this? Ni fa Nigeria ne, ta za ka yi scam na?" So na dinga following abu ne due process, ana mun text, ina replying ta email, har ta kai mu gurin da za mu yi Skype interview, wanda yake shine kamar an fara mun screening. So Allah da ikonsa dai, a haka a haka sai da ne Skype interview guda bakwai.
Wow.
Kuma duka different producers, su ji abin da ka faɗa previous one zaka canja. Haka da Allah ya taimake ni da ina ta yi, ina ta yi, har muka kai gurin da aka turo mun letter wanda yake sana acceptance letter that irin an yi taken now akan program din, and it's strictly to the business actually. Muka zo muka yi negotiating, aka yi komai, aka gama, suka ce in fixing date. Na fixing date, boom, kawai sai ga sun zo Najeriya. A nan Kaduna muka fara shooting.
Okay. To, na ga a cikin program ɗin, a cikin show ɗin, akwai aure, kayi aure.
Eh.
Kaman an je Sokoto, an je gida.
Eh.
Abin da nake so na sani, wannan show ɗin yana reflecting reality family da aka ɗauko na gida ne da gaske, ko kawai show ne da ake haɗawa a ɗauko wannan, a ɗauko wannan kamar fim?
Okay, to wannan abun da ya gaskiya show ne. Kamar yadda na faɗa da farko, is a business strictly. It will be difficult a gurin ɗan arewa ya fahimta, saboda mu mutane ne da muke very conservative. Bahaushen mutum is so conservative, duk abin da ba al'adan shi ba ne zai iya haramta shi ma kai tsaye. So fim, idan ka ga bature ya biyo ka tun daga America ya zo har gidanka, wallahi ba dan ya ɗauki rayuwanka ya zo ba. Dan ya ɗebi abin da zai ɗiba a gurinka ya samu kuɗi. Saboda munan ma mun fi su irin solidarity. Neighbour da neighbour na ba American mutum, yau a maka mutuwa, neighbor ka zai iya ƙin zuwa saboda zai je aiki. Kuma you have to understand. Not to talk of bature daga America ta so ya zo har Abuja, ya zo Kaduna, ya zo Sokoto. Business ne.
To, so kenan abin da kake so ka gaya min a nan shine waɗannan mutanen da suka fito a matsayin iyayenka ba su ba?
A iyayena ne mana.
A to.
No, duk wanda ke gani na sa ko yayana ko ƙanina, uwar mu ɗai ubar mu ɗai da su.
Kuma ana biyan su?
Ana definitely. Biya, biyan ma mai kyau.
Da daloli kenan. Kamar nawa?
Eh mana. It's something that kin san akwai abubuwan da you can disclose it.
Baya so ya faɗa mana.
Amma dai ana biya.
To, alhamdulillah. Amma duba yanda inda ka fito, jihar Sokoto, jihar Musulunci.
Jihar Musulunci. Garin Shehu Usmanu, garin Sarkin Musulmi.
Haka.
Eh.
Ya kake tunani musulmai na jihar Sokoto za su kalle ka?
Eh, ai lokacin da abun ya faru gaskiya, bacin an yi show ɗin turawan sun koma, it become a very difficult challenge for me. Irin abun mutanen gida ba su fahimce ni ba, mutanen arewa ma entirely ba kowa ya fahimce ni ba. Sokoto kuma it was bad, very bad. But at the end of the day ni ɗan Sokoto ne, kuma ba kafirta ne ba, ba ridda ne ba. So bayan da za a kurin da garinmu, that is one. Secondly, in some cases idan abu ya yi relation da abincin abincinka, you have to choose how you can live with people. In yau na yi broke, na ce ina son Gabon ki dinga bani ₦20,000 duk wata. Za ki iya bani kyautar miliyan, amma duk wata ki bani 20,000 is something that is not everybody that can take it. So wannan abu ne wanda business nawa ne. Ni na je na nemo, kuma na san ya aka ni struggling kafin na samu.
So that mean ka yi normalizing duk wani abu ko da ya yi against culture ɗinka kenan.
Eh, ba na yi irin accepting abin da ya riga ya against culture nawa ba, amma opportunity ne as an entertainer. Akwai abin da mutane ba su gane ba.
But how you a matsayin ɗan arewa, a matsayin musulmi, and that have you, your kana zama in one of the garurrukan da ake ɗauki musulunci, and then what about you?
To ai abin da nake so dama ina roƙon Allah in samu damar da zan iya, kin gane, irin expressing wannan feelings din, because in some cases akwai wata damar da idan kana neman ta sai kai sacrificing wasu abubuwa. Ba na son iya sacrificing addini, amma zan iya sacrificing culture akan wasu abubuwa. I'll give you example. I'll give you example.
Yanzu tun lokacin da aka fara rikicin arewacin Najeriya, babu wani wanda ya fito ya yi tsaye ya tabbatar da wannan problem ɗin an zo an sha kan shi. Ina baki misali irin na mutuwa da ake kashe mutane, can ki ji Boko Haram, nan gobe ki zo ki ji wani bandit, waye waye waye. Because ba mu da voice. I am trying to get that voice. Let's be honest.
But did
Wani, hold on, wani ɗan arewacin Najeriya ne wanda yake da platform wanda idan ya posting duk duniya za ta gani kai tsaye a cikin entertainers namu?
Do you think ka kai wannan?
Hold on, hold on. Ba na kai ba, ina son mu kai.
Okay. Okay.
Saboda idan zan baki example, lokacin da aka yi EndSARS, you cannot compare rikicin da aka yi na EndSARS da yadda ake kashe mutane a nan arewacin Najeriya.
Ba haka yi ba.
Amma da yake su suna da voices a can, Davido ya posting, Chris Brown ya masa posting, Tiwa Savage da Yemi Alade suka yi posting, Beyonce da Rihanna da Nicki Minaj suka masa posting, Wizkid da Burna Boy da su Mr.
Duk suka yi post.
Eazi suka yi posting, su Tekno, gaba ɗaya duniya su Drake, Kanye West suka yi posting. Kafin ki sani, in just short period of time, duniya ta fara kiran leaders na Najeriya cewa whatever the case is there, they should go and rectify it and fix it. Da muna da irin waɗannan voice ɗin a nan gurin, da mu ma duk wannan problem ɗin an yi solving.
Baka tunani akwai voice ɗin, amma mutane tsoro suke ji, saboda abin da na lura shine idan ka ce za ka yi voicing akan abubuwan da suke faruwa a society ɗinmu ko a arewa, za a yi persecuting ɗinka. I don't know how to put it. Like, za ka iya kayi ne saboda ka gyara, amma kuma za a bi ka a nuna maka kamar kayi laifi.
Saboda voice ɗin bai kai voice ba ne. And I will tell you why. Idan yau da Ali Nuhu da Gabon da Nafisa da Rahama da Adamu da Umar da Gwanja da Lili da Usman za mu yi posting dukan mu, a ce akwai wani leader irin na WHO, irin na United Nation, irin na ƙungiyoyin duniya za su gani. Ba wani abin da za a mana.
Kai kana tunani ba sa gani ne?
Ba sa ganin posting ɗin stars namu a nan arewacin Najeriya. That's the reality.
To jama'a.
Saboda they are not our fans. Like su wa'ancan mutanen na waɗanda suke leaders na duniya ba fans ɗinmu ba ne, ba su ga content ɗinmu ba. Ba wai ba mu da content ba ne, hasali ma mun fi kowa content a Africa. But ba mu putting nashi, we have story to tell and it is so wide.
Because we have story to tell.
But abun namu, content namu baya reaching inda ya kamata a gani, mu samu kuɗi, mu samu reputation. Yanzu ki duba kai tsaye zaki ga film na zo ne kwanan nan na rubuta Yahoo Boy. Because a can kawai ana kiran Yahoo Boy, Yahoo Boy, ni ce okay, let me bring it in a way that they understand. You cannot be Yahoo Boy and you be on the TV every day, every day people will be seeing you. Hushpuppi da ya zamo Yahoo Boy, da ya zamo on TV, how did it end? Duk wani Yahoo Boy wanda za a kira Yahoo Boy ne for real, ke ba shi 3 years in yana on platform sai they will prosecute him. But su abin da suke samun perception once aka ce kai dan Africa ne, especially Nigeria, they don't see nothing good about you unless when you're trying to fix it. Now just take example again about wa'annan mutanen namu, stars din namu. In yanzu ka je America ko UK, in dai ba ka samu gurin da Hausawa suke ba, ko kuma da yake UK tana da mutane Hausawa da dama. Irin su America, irin su North America, in ka ce Bahaushen mutum, da only mutanen da suka san Bahaushen mutum, ko dai irin yayi karatu ya samu wani classmate ɗan arewacin Najeriya Bahaushe, ko kuma international businessman ne yana da collaborating da 'yan arewacin Najeriya masu kasuwanci, ko kuma politician ne. But common man da yake yawo on the street, in ka ce mai arewacin Najeriya wani yare ne, za a ce maka Igbo da Yoruba, saboda these are the only people that promote their culture to the world.
I think I disagree with you.
You can disagree with me and give me your fact.
Ka san misali yadda ka faɗa ne, in zaka je America da waye, an san duk wanda ya rubuta Nigeria a Google, zaka ga ana three major languages, za a ce har including Hausa a ciki. Sannan kuma I don't know wani irin mutane ka haɗu da su ba, amma bana tunanin Bature bai san Bahaushe ba. Because Bature attraction ɗin shi to people is culture. Kuma sun san arewacin Najeriya suna da culture.
To ai ba a pushing culture din ba.
Idan ka ce mini, idan ka ce mini ba su zuwa wurinmu because ba su yi understanding yarenmu ba, because ba da turanci muke yi ba, na yadda da kai. Amma ce mini ba su san akwai Hausawa ba, shine dai ban yadda da shi ba.
That is not mai magana in basic.
Yeah.
Kada mu yi magana mu yi shi in
Saboda yaren Hausa ma yana zuwa a cikin yarurrukan da aka fi maganansu a duniya.
Eh, na san da haka. I am talking about
To jama'a da fatan dai kuna jin daɗin sauraron tattaunawa da muke yi da Soja Boy, kada ku motsa.
Ina magana ne in basic.
In kina magana ne akan maganar Malam Bahaushe, ai kafin a san kowa a Najeriya Malam Bahaushe aka fara sani. Saboda lokacin da suka shigo shi ba da colonization, ko da suka zo sun samu Malam Bahaushe.
Thank you.
In fact, garinmu yana ɗaya daga cikin garin da aka fara sani da mulki. Garinmu yana ɗaya daga cikin garuruwa da suka fito jaruman da aka ba da independence saboda su. Ba wannan nake magana ba. Ina magana ne as basic. Ki je yanzu ki samu mutum on the street, bature wanda ya rayuwar shi a nan America, aka haife shi a nan ya girma. Ki ce mai Malam Bahaushe, is difficult ya gane.
It's depend on ya za ka yi portraying mishi Malam Bahaushe. Ba za ka iya ka samu bature ka ce ka san meye ba Malam Bahaushe, zai ce maka no.
Okay, simple. Simple, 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 Simple. I have a tribe that I want to know if you know. Okay, just how many tribes you know in Nigeria? Samu kawai bature mutum, common man on the street, ka ce mai, how many tribes you know in Nigeria? They will tell you Yoruba and Igbo. Basically, some can put Delta and the rest. I am not trying to in ga miki cewa ba a san Malam Bahaushe ba ne.
Na gane.
Ways na promoting culture har yanzu ba mu meet up ba.
But do you think show ɗinka yana portraying Bahaushe?
Sosai mana, ba kya ganin ne nake fita a show? In na sa outfit guda 10, guda bakwai, duk kaftan ne da hula.
But amma kai eh ni a tunanina portraying culture ɗinka doesn't only mean kayan da kake sawa.
Eh, but that is the first symbol.
Halayyanka, yeah, halayyanka da restriction da culture ɗinka ya baka, because yawanci a show ɗinka zaka ga ka rungumi mace, ka kissing ɗinta, ka yi wa'insu abubuwa. And for me, a arewan da na sani, 'yan arewan da na sani cannot do it publicly.
Fine. Na yi kissing, na yi runguma. Kafin in yi kissing in yi runguma, bai ki faɗa cewa na faɗa cewa a culture ɗinmu ba Malam Bahaushe shi yake leading no matter how old you are as a woman. It's my culture. In America it's 50-50. In most cases it's even 70-30. Idan matarka ta mare ka a America, she can go free. In ka mare ta, Allah ne zai tsira da kai da zuwa gidan yari. Mu a nan gurin ba na ce a yi dukan ba, amma ina son in ce leading na gida namiji yake, and I portray it to the whole world. Everybody knows that.
But still you are doing what 'yan arewa doesn't do publicly.
Yes, I didn't do it, but talk about what I do too.
Yeah,
Then the plus and minus. Don't capitalize on na yi kissing.
no, ai muna zuwa.
Na yi kissing ne saboda I cannot be given complete what I want. That is why yake show they have to pay me.
But amma okay.
And if they will pay me and I will give them only what I want, they are not getting their money back. And at the end of the day, I'll be declined, I'll be dropped.
Okay.
And when I'm dropped, I don't think Arewa za su kira ni su bani because I've been struggling all my life.
So
Ban taba ganin miliyan naira miliyan 15 ba sai da na fara show. Ta dalilin show na karɓi more than one, na karɓi the first payment now is about 270 something million.
ni abin da nake son in sani, for money, you're ready to risk everything and forget about your culture saboda kawai kana so ka samu wannan kuɗaɗen. So kana so ka yi wannan abin saboda kuɗi, ko kuma kana so ne saboda kana so ka samu kowa ya san ka a duniya, ya san bahaushen mutum true kai?
I have two goal. I have two goal a wannan show din. Na farko, ina ƙoƙarin rufa wa kaina asiri ta gefen samun kuɗi.
Okay.
Na biyu, ina son yanda za a yi in iya fitar da fuska ta Malam Bahaushe, a san Malam Bahaushe da kuma cewa muna da culture wadda take is unveiled, ba a san ta ba a duniya. Amma ba yawan maganan wai ta dalilin kuɗi zan iya irin sacrificing ko iya risking in culture na ba. Akwai some certain abubuwa da zaka iya sacrificing a culture, which I know a lot of people are doing it.
Publicly?
Yeah, publicly.
Okay.
Idan yanzu yarinya ta zo a arewacin Najeriya ta sa wando da riga ta fito a gaban mahaifinta Malam Bahaushe, you are not doing the culture. And we do that rampart now. 'Yan matan mu sun yi haka. And there are a lot of stuff that are happening actually that bana son in je deep into it because I'm a Bahaushe kuma I will never be.
No, you have to go deep into.
No, I don't.
Saboda ai yanzu misali
Bana son I picking offense. Bana son I picking
bana tunani za a yi picking offense, tun da dai yanzu kana so ne dama it's an opportunity da ka nema dama, you want to express yourself. So I think yanzu ya kamata ka gaya mana menene kai kake tunani.
Goal din kenan guda biyu nan.
So you are doing your business.
Promoting the culture, which I believe I'm doing, because ni ba zan iya lissafa mutane ba da yawa. Wallahi tallahi billahi ina da yaƙini.
Me, I agree. Idan ka ce mini,
Eh, tsaki ji. Wallahi tallahi billahi ina da yaƙinin da akwai mutane sun fi miliyan 1 da suka san Malam Bahaushe ta dalilin Usman Soja Boy.
yeah, definitely.
Then I think I have promoted the culture. Na nuna musu kasuwa ta kara, na kai su, na nuna musu yanda muke sauraren iyayenmu, ko muna so ko ba ma so su samu abu mu yi.
Wanda a can ba haka ba ne.
But the culture of kissing and hugging, daga ina ka ɗauko shi?
Kuma culture ne. Culture of kissing and hugging is for the movie.
Oh, okay.
It's natural.
Okay.
And this is the point. Ni ba ƙoƙari nake in ɓata culture malam Bahaushe ba.
Yeah.
Amma in dai aka ce abu ya zo akan business, akwai certain abubuwa da ba zan iya yi ba. Number one, ba zan iya sex in faɗi cewa na yi sex ba a TV. Idan na faɗa, ban yi ba.
Okay.
But I can say it because that's what they want.
Oh, it's scripted.
I script my stuff because like I want to sell my market.
Okay.
I'm the only cast member da yake Africa da nake tare da mace 'yar America, na rabu da ita, aka dawo mu, aka dawo mu, kuma ana son a dawo mu.
So yanzu
Presently, I'm the only cast member da ake kallo a TLC da nake da highest pay. Just because ina ba su abin da ba su da shi, kuma in sun bar ni ba su same shi ba. So I think I'm doing myself good. That's one. I'm not trying to brag. Babu wani, in kika cire Abdullahi Shehu a Sokoto, na faɗa kuma zan yi repeating. Ba kuma na faɗi ba ne don in yi proud, amma tun da an san samu na kuma an ga illata, ya kamata a ga abin da ne na alkhairi. Bacin Abdullahi Shehu a Sokoto, babu wani yaro matashi wanda ke taimakon yaran Sokoto kamar ni. Nakan cire kuɗin da ina da buƙata in yi wani abu da shi, in yi sacrificing, in je in taimaki jama'a waɗanda mun taso muna struggling tare. Da ban yi show ɗin ba, da ba su samu ban yi ma ban samu ba.
Haka.
So idan an ga irin wannan negativity, ya kamata a ga positivity. Ban ce yin kissing is allowed Islamically ba. Ban ce yin kissing is allowed a culture namu ba. But yin kissing is part of the movie. Saudi Arabia nan ne musulunci ya fito, fim ɗinsu ana kissing. Duk duniya babu inda ake fim ba a kissing in ba arewacin Najeriya ba.
Yanzu misali ka ce Saudiya a films ɗinsu suna kissing suna waye, ni ban taba gani ba. Amma maybe idan har suna yi ma, na tabbatar suna cire waɗannan wurare saboda ba sa son 'ya'yansu su kalla.
A channel ba?
A channels.
Fine, amma kun ba sa cirewa a YouTube, kuma in ka je sayan home movie zaka saya ka kalla, kuma yaran za su iya kallo. And you can ina son mutane su fahimci wannan abu. Ni mutum ne dan arewa musulmi. Kin gane? Sannan in most cases ina tuna tsakanina da Allah akan mutane. In most cases bana aburiya, bana idan mutum ya gani. Amma kasuwanci idan ya zo mun kuma yana da tsari wanda za a yi delivering, zan duba in ga abin da zan iya yi.
Za ka yi.
The best way ka yi delivering a movie, ka ba da character a yanda ya kamata ka ba da shi. For example, bayan da za a ce an kawo mutum fiancé dina ce, show ɗin 90 Day Fiancé, duk wanda ya kalla a arewacin Najeriya ko a Najeriya entirely is a bonus to them. Ba su yi danka ba. Amma in ka kalla, thank you. So bayan da za a yi su da suka ɗauko contract suka bani, you expect me to do 100% of what you want as an audience wanda yake ba ma dan kai aka yi ba. In bar waɗanda suka biya ni kuɗi suka zo kuma suka yi aikin nan dan in ba su abin da ya kamata in ba su.
Kuna kallon TLC. This program ba naku ba ne ba. In kun kalla, it's a bonus.
It's a bonus. That's the reality. Kuma ai baki zauna ba, ba na yi ba ne dan in ci fuskar mutane.
No, No, na sani.
Ba na yi ba ne dan in ci a daina kallo. But ina sai in ga miki that is the total truth.
Yes, na
Shi yasa har yanzu babu TLC a GoTV. Babu yanda ban yi ba. Babu yanda ban yi ba su sa TLC a GoTV. Suka ce mun no. Ba ni da lawyer wanda nake direct nake magana TLC, ban da third party. Babu yanda bai ba in nuna musu last time da za a yi premiere in season, ba yanda bai ba ni ce musu kar ma su bani kuɗi. Su zo mu samu kamfani wanda za a zo a sa billboard because 'yan Najeriya mostly ana kallon show ɗin nan, mostly ana kallo saboda ni. Michael has been there before me, but na fi Michael content. Babu wani ɗan arewacin Najeriya wanda zai ga miki cewa yana kallon Michael dan Michael, amma za ki samu 'yan kudu suna kallon TLC saboda ni. Nayi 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 da su suka ce no. So idan ka kalla ɗan Najeriya, thank you so much for kallo, kuma ina son a ci gaba da kallo, but su a gurin su a TLC wallahi sai bonus.
So jama'a, kada ku matsa, za mu dawo. Kwatsam kwanakin baya ka haɗa show a Sokoto. Amma da ka je Sokoto kuma aka ce ba za a yi show ba. Malamai suka tashi suka yi ca, kai baka tunani saboda wannan show da kake yi a TLC shi yasa suka hana ka zo, maybe suna tunani ko za ka gurɓata tarbiyyar mutanen Sokoto.
Eh, wannan ya faru, ba ƙarya ba ne, na zo zan yi show a Sokoto kuma aka hana. Amma kuskure aka samu. Kuma zan iya kira miki direct and straight wanda ya ga mun cewa kuskure aka samu. Dr. Jabir Mai Hula, malami ne wanda kowa ya san shi, dan Sokoto ne. Shi ya fara protesting akan kada in yi show. Gwamna ya kira ne ya ce mun kada in yi show, sarkin musulmi ya kira ne ya ce mun kada in yi show. Sai na ce to ba matsala, ni dan Sokoto ne, kowa na Sokoto, idan an ce zan kawo problem ne sai in sacrificing. Na haƙura kuma na daina show din. Sai na fito A social media na faɗa cewa akwai wani wanda yake malami ne, kuma na san yayi show, amma ya shi ta gefen addini, kuma an zo ya haɗa mu, mu da yake kira da 'yan nanaye, don abin da ya faɗa kenan. Mu ɗin da yake kira 'yan nanaye, ya ce kada mu zo mu yi, kuma ya zo shi ya kuma ya kira ɗaya daga cikin 'yan nanayen namu, an yi masa rawa kuma an haɗa masa millions of naira. Ni yanzu na zo zan yi nawa, saboda ba zan kira shi ba ya hana. Sai bacin da ya ga wannan, bai kira ni ba a wancan lokacin duka da yake protest. Sai bacin da ya ga wannan sai ya kira ni, sai ya ce min a ai ba haka ba ne, waye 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 waye, ya bani haƙuri har ya gayyace ni, ce min in zo gidan shan ruwa. Na ce mai in na zo Sokoto mama ta ke bani abinci in ci. Duk wanda zai iya bani abinci ina da gida sai da ya kama, in ba zai kama ba ya bari. Ya zo dai muka dan dai zo muka dan dai shirya dai muka zo aka wuce gurin, sai ya ce min ba a kaina ba ne, shi bai masa ni din Sokoto ba ne. Da ya zo ya bincike ma ya samu labari babban yayan mu Muhammad classmate din shi ne. Saboda haka yana bani haƙuri, akwai wani wanda na sa a poster wanda ba sa shiri da shi a Sokoto saboda wannan dalilin ne. Kuma a hakan aka zo a hakan aka kare. Show nawa a Sokoto, ni fe mai jami'a a Sokoto. Show nawa a Sokoto shi ya mai da ni public figure a Sokoto. Show nawa a Sokoto shi ya bani dama da damammaki da dama waɗanda nake da su yanzu a Sokoto waɗanda da bani da su. So show ɗin na TLC ni ban taɓa ganin shi a matsayin matsala ba, saboda ko ba komai a rayuwar nan ka samu inda kake cin abinci guri ne. Kuma na samu.
Turawa guda biyu. Kayi yanzu Kimberly ce.
Aha.
Akwai Lisa.
Kimbalin ma mun gama show yanzu.
Kun rabu?
Mun gama show ne dama ai.
Wace ce za ka ƙara kawo maka?
Yar Katsina ce zan aura. Zan yi aure insha Allah around March, April. Dama kasuwanci na je yi kuma na gama.
But a cikinsu wace ce daga ciki ka fi jin daɗi yin show ɗin da ita?
Idan zai yi in aure baturiya kuma wacce take da yawan shekaru, zan aure Kimberly because she's an honest, she's kind, she's very good and nice person.
Na ga last post da ka yi akan a video, ka yi posting akan page ɗinka a Instagram inda kake gifting ɗanta PS5. Wannan ma show ne ko da kuɗi?
Eh, akwai abin da ya faru a show ɗin, akwai perception na mutane. So duniya abin da take gani, idan dai mutum fari ne, bature mai kuɗi ne, idan kai baki ne ɗan Afirka talaka ne. Ba kuma gaskiya ba ne. Matsalan abin da ke faruwa su ne turawa mafi yawanci suna da standard government system na government wanda mutum he can afford what to eat and where to stay. Amma a yi kuɗi ma kai tsaye babu kamar Najeriya da duniya. So maganan gaskiya shine ko da mutum yarda ko da kada mutum yarda, ko da muka haɗu da Kimberly kuma har yanzu na fi Kimberly rufin asiri in dai magana ce ta kuɗi, ba ina bragging ba ne. Kin gane? Is
Boy ɗinmu ya fi su kuɗi.
ba maganan a ina magana ne saboda masu perception cewa ai ya bi ta ne tana da kuɗi waye.
Kana bin sa saboda kuɗi.
Na kawo tsohuwa a show ne saboda shine talk point. Idan ka kawo yarinya is a normal thing. Ni da ke yanzu muna soyayya, to wa zai kalla?
Babu.
It's an adult thing, like so nobody care. But idan ka kawo tsohuwa za a ce what is he looking for? Wani baya so na, baya son gani na, amma baya missing show ɗina.
Amma zai so ya kalla saboda ya ga yaya za ka ƙare da tsohuwa.
Me ke faruwa? Good. Kuma this is the reason why har yanzu TLC yanzu haka magana da muke da ke so ake in dawo a show, na ce ba zan dawo a show ba sai na yi aure. Yanzu haka.
To za ka dawo show ɗin kenan da matarka.
Ban sani ba. Ban sani ba, idan familin mata na za su amince in ci gaba gaskiya zan ci gaba, amma in ba su amince ba ina matuƙar santa, ba lalle ba ne in ci gaba.
Dama magana aure zan yi maka kuma gashi ka ce
Zan yi aure next year insha Allah by April.
ta Allah ya nuna mana.
Gini nake da na samu na gama insha Allah zan yi aure. Ni ma yanzu in zauna kamar kowane malam Bahaushe saboda ina son rayuwar malam Bahaushe, da ba don haka ba na tattara kayana na koma Turai din na zauna. Amma duk inda na je maximum 3 months sai na dawo Najeriya.
To ka yi wata waƙa, ka je Tanzania kwanaki, ka yi shooting, amma yawanci a video ɗinka matan da suke ciki gaba ɗaya a cikin wani yanayi. Me yasa haka?
Waƙa ɗaya ce na yi wacce take showing indecent according to Malam Bahaushe culture.
So why?
Because waƙa ce
Kai da kace kake promoting culture ɗin Bahaushe, how ka bari hakan ta faru?
shi ne ce miki waƙa ɗaya ce, kin ce mafi yawancin waƙoƙi na.
Yeah.
Try to get the facts before you say something.
Okay. Okay.
Ina da waƙoƙi da dama, waƙa ɗaya ce take portraying indecent wacce waƙan sunanta Zara, kuma waƙan na yi eh.
Waƙa ɗaya a Tanzania. Kuma Zara? And then indecent.
Yeah, it's indecent according to Malam Bahaushe ba. Amma no, according to me it's not indecent.
According to you fa.
Because waƙa ce, ni mawaƙi ne. Waƙa ce, ni mawaƙi ne. According to Malam Bahaushe, waƙan Zara indecent, it portrayed indecent because mata ne suka sa bikini. But kin tambaye ni waye ne? Yeah, kin tambaye ni waye ne aka yi waƙan saboda shi, ai waƙan sunan waƙan Zara.
Ah.
Wace ce Zara? Go back and Google Soja Boy and Zara, zaki gani. Zara wani waƙa ne wanda na yi Kuma na yi, kin ga tambayar naki ma is not even accurate, because sai ki tambaye ni ki ce mun na yi waƙa Zara, kuma waƙan nan it portrait indecent looks na mata a ciki.
Yes.
Who is Zara and what is the purpose? A matsayinka na Malam Bahaushe, sai in gaya miki.
To, okay, thank you. Who is Zara and what's the purpose? Me saƙon cikin waƙar Zara?
Good. Zara yarinya ce.
And why the bikinis?
Zara waƙa ce ne akan wata yarinya Zara, wacce na kawo ta cameo appearance a cikin show ɗin 90 Day Fiancé. In kika koma da kin googling zaki ga yarinya. Sunan yarinyar Zara. The reality of the truth is that na fall in love akan Zara. She is 26 years old. Mun fara soyayya, sai na fahimci cewa a matsayina na Malam Bahaushe, idan na aure ta, ‘ya'yana duka za su zamo Christians. Wannan dalilin yasa ne cut relationship, muka yi break up. But as at that time da ne waƙan Zara, ita nake so, kuma saboda ita ne waƙan. Na je Tanzania zan yi shooting. Haskana shine damu na shine director na mafi yawancin waƙoƙin Diamond Platnumz, wannan gayan ɗan Tanzania. Shi na kira shi ya zo ya mun directing waƙan, kuma da ya zo ya directing waƙan, ya saurari waƙan, ya ce this is the quality of the song and the way he want to portray the song. I can't tell him no because he's a director. I have the right to tell him no.
But you can tell him no because it's not your culture.
But the lady who has the song is from America, and to portray that is allowed.
Okay.
Kuma kin san wani abin da baki mamaki a Malam Bahaushe?
So you left your culture to represent someone's culture in Zara's name.
Tsaya ki ji. I am not representing anybody's culture in anything I do.
Waka kawai kake yi.
Waƙa ce na yi ta baturiya wadda waƙa ta ce, kuma waƙa za a sata a show ɗin 90 Day Fiancé. Saboda haka na ba waƙa content ɗin da ya belonging a gurin waƙa. At that particular song, target na audience ɗin 'yan America ne, saboda za a sa waƙar a show.
Da Turanci aka yi waƙar?
Da Turanci ne waƙan throughout.
Soja Boy.
Da Turanci ne waƙan throughout. And again, idan ba za ki manta ba, ai wannan waƙan duk da mutanen mun naman da suke cewa ya yi wa, ki je ki duba, duk daga wannan lokacin da ne waƙan zuwa yanzu babu waƙar da ke da views irin ta.
Dole! Saboda it's ba abin da aka saba gani.
Stop the hypocrisy and be honest.
It's not.
Go straight to the point.
It's not. Kana ji? It's not. A gaskiyar magana za su kalla saboda za su ga Bahaushe ne ya je yana portraying al'adan da ba tashi ba.
Saboda waƙar ba tawa bace, ba ta Malam Bahaushe bace. Waƙa ta Malam Bahaushe, ka je ka kalli Nishaɗi.
But who are you?
Ka je ka kalli Kece wata mun modeling, eh?
Who are you? Who are you?
I am Usman Umar from Sokoto.
From where?
I'm a Hausa man and I'm a Hausa by culture.
You're Bahaushe.
I'm a Muslim by a religion.
You're Bahaushe.
But it's not everything.
This is not your culture. That's the truth.
I wish you understand. Wait, why?
I do.
Wait, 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 wait. Bari in tambaye ki.
I do.
Wait, wait, wait. Are you attacking me because you are?
No, I'm not.
Wait, hold on, hold on.
No, I'm not.
Ke entertainer ce.
Me, I'm not.
Ke entertainer ce.
Yes.
Akwai certain abubuwa da zaki na entertainment wanda you don't do it for like your culture, but you have to do it.
Yeah. Me, come on, me.
You asking me?
Yes.
You asking me?
Yes.
Putting jeans, putting t-shirt and post the picture is Malam Bahaushe?
Can you show me one jeans I put without like menene sutura a wurinka? What is sutura?
Na mace ko na namiji?
Both side.
Suturar Malam Bahaushe a guri na wannan ɗaya daga ciki ne. Wannan naki ba ɗaya ba ne.
Oh, okay.
Wanda kika sa ba na Malam Bahaushe ba ne.
Okay.
Wanda kika sa yanzu ba na Malam Bahaushe ba, nawa wannan.
So, okay, that's why you use the bikini, because you think that the bikini it's there.
Na yi using bikini, na yi using bikini a waƙan Zara saboda waƙar ba tawa bace, ba ta Malam Bahaushe bace, tasu ce.
Tasu ce.
Na biyu, waƙar an yi ta saboda Baturiya. Na uku, waƙar a TLC aka fara haska ta kafin na ɗora a YouTube channel. Na huɗu, daraktan on that particular Target audience nawa a entertainment in general na duniya ne.
Your target audience Turawa ne. So do you think cewa duk waƙar da kai ɗan arewa ko bahaushen mutum a ko ina yake a duniya ba zai kalla ba? Zai kalla.
Zai kalla in yana so, amma akwai abin da ake saboda kai, kamar TLC na ga miki duk wani wanda ya kalli content na TLC, duk wani wanda waƙan Malam Bahaushe da Hausa ake yin ta.
Ka rubuta a waƙa, okay, ka rubuta.
Shi yasa idan ina zuwa, shi yasa idan aka tashi yanzu categorizing din Adamu Zango, Umar M Sharif, Breaker, Gwanja, Lilin Baba, duka kai har ni nan ma a nan arewacin Najeriya ba za a samu a Turawa ba.
Okay, kai kuma da Turanci.
Sai dai a sa irin su Wizkid, Davido, waye. So wannan waƙa na yi da Turanci, saboda haka ba ta Malam Bahaushe ba ce. Amma idan ka kalla, amma in ka kalla is a bonus and I appreciate that.
Wannan waƙar da kuka gani ba na Hausa ba ne ba. In ka kalla, it's a bonus.
Kuma I appreciate that. I really appreciate that.
And he appreciate that.
But wait, I have a question for you.
To.
Saboda na fahimci irin like you think you can be firing me all the time. I have my own matches. Dama akwai wata tambayar da nake son in miki.
Kwanan baya na ji ana ta wasu raɗa-raɗi, kuma ina son in samu wannan damar da zan iya miki wannan tambaya. Akwai wanda ji an ce kuna soyayya da shi.
Why?
Da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Why?
Tsohon gwamnan Adamawa.
Ba gaskiya ba ne ba.
Ba ku yi soyayya ba?
A'a.
So duk wannan rumour da ya yawo ƙarya ne da ke da shi, ba soyayya ba, a taɓa soyayya ba?
Mm-mm.
Okay. That has been clarified on my ear. I don't know about the audience. Okay, to yanzu a kaddara din ba soyayya kuke ba, me kuke yi? Saboda dai yar manuniya ta nuna akwai tarayya, saboda har posting din shi aka ce kina yi a page ɗinki.
Mutunci kuma, who doesn't post governors? Mutane da yawa suna posting 'yan siyasa. Saboda na ɗau ɗan siyasa na yi posting ɗin shi, doesn't mean soyayya nake yi da shi.
Okay, so a lokacin kina partin su kenan, kina siyasar partin shi. Saboda posting mace ta yi posting namiji wanda yake it is at the level da za su iya yin soyayya, in dai dan siyasa ne za a yi put nashi into two category. Ko dai suna soyayya ko kuma ta yi da kamfin, ko kuma ko da ba ta siyasan ta shigo partin shi. Wanne ne daga ciki?
Na saka shi ne a page ɗina because I felt like na saka shi. He's from Adamawa. He's
Adamawa, bari a correct.
from Adamawa. He was a governor. He was my governor. So bana tunani laifi ne idan na ɗauke shi na saka a page ɗina.
A dama kira Adamawa ce ba gaban ba?
Mata da yawa suna saka gwamnoni kamar yadda maza da yawa suna sa matan gwamnoni.
Eh. I'm a man, I don't really go into the women pages unless waɗanda muke business da su irin digital.
Yeah, ina gaya maka ne.
So yanzu zan iya cewa kenan a lokacin kawai kin sa shi ne saboda kina yana gwamnan ki.
Ko yanzu zan iya sa shi.
To amma ke da ma ba yar gaban bace, kuma kin ce he was your governor.
Yeah, my parents, all my parents are from Adamawa State.
Are you from Adamawa? Ah, okay.
So kaga tafiya muka yi aka haifo mu a gaban, which na sha bada explanation and explanation.
Sai akwai second person before I forget. Na ji again a gari ana cewa kuna soyayya da Ahmad Musa, ɗan ƙwallon Najeriya, captain. Shi ma da gaske ne ko kuma dai?
Ba gaskiya ba ne ba.
Okay, rumour ne? Duk magana ce kawai.
Gaskiya ba gaskiya ba ne ba.
To ne na ga yanzu kin fa insistent akan wannan, wancan ɗin da gaske ne kenan.
Shi din ma.
All right. Okay.
Wancan because ka yi ta tambaya ne, ka ce na yi kaza, na yi kaza, and then na baka amsa, and then shi din ma sai na baka amsa na ce ba gaskiya ba ne ba.
You're a smart woman. That's good. Tambaya na uku wanda finally zai iya zuwa, zai iya kasancewa ita ce last tambaya na. Kina harkan fim. Kina fim, kina fim har kin zama veteran because I can give you that. Kwatsam kawai sai na ga kin daina fim. Me dalili, me ya faru?
Ba daina fim na yi ba, har yanzu ina yi. Sai dai yanzu kaga Kannywood gaba ɗaya kun karkata kun koma siyasa ne.
A'a.
And no, ina faɗa maka ne.
Ba duka ba. Eh.
People that can afford me sun koma, they are busy da siyasa.
Eh.
Maybe idan aka gama election in muka dawo za mu ci gaba. Amma duk wanda ya sani akwai series guda ɗaya a yanzu da nake yi, Gidan Badamasi, kuma ina ciki. Sai dai kawai wani lokaci ka san mo kana girma, mo kana developing wani abu na daban da kake sha'awan yi.
Yeah, sosai.
One is my business, second is this show.
Okay. That's amazing.
Thank you.
I wish you the best.
Thank you.
Amma I will still have to ask you idan na haɗu da ke idan ba ku yi soyayya da gwamnan Adamawa ba, but that is a closed chapter now, na haƙura.
Allah.
Next time idan na haɗu da ke I will still ask you. So yanzu har yanzu kina fim?
Ina fim.
So idan mutum ya kawo miki script wanda kika duba kika ga cewa irin it worth it for you to be in, then you can go in.
Yes, why not?
Ina ɗauka kin daina fim ai.
No, ban daina ba.
Alright, okay. To Allah ya taimake mu.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Usman Umar aka Soja Boy. TLC.
90 Day Fiance, TLC, King Africa, Yarima, like all that joined together. It's all me. Thank you so much, ladies and gentlemen.
Ehe, mutum biyu.
All right.
Mutum biyu zaka zaɓa.
Dawa dawa kenan. Ga mun su in faɗa miki.
Adam Zango, Lilin Baba.
Why are you asking that question? Lilin Baba straight. Yeah, Lilin Baba is my good friend. I know Lilin Baba kafin Adamu Zango sai Lilin Baba. It's not everybody that knows that. You can ask Lilin Baba, he will tell you. Yeah. It was me and Bangis that took Lilin Baba to Adamu Zango.
It is our idea. That is one. Secondly, Lilin Baba is the person that a yaushe is ready to answer my call, and I can even take him to an extreme length that ba lallai zai iya wa kowa wani abu in ce ya kuma yi.
Abu uku da zaka iya.
Adamu Zango is a good friend. Ban da taɓa faɗa da shi ba, ba za mu yi faɗa ba, ban da matsala da shi. But the reality is that Lilin Baba is more close to me than anybody in the industry.
Abu uku akan Lilin Baba zaka iya ka faɗa akan shi.
He's patient, yana da haƙuri. He's a very corny person. Ba lallai ba ne ka gane gaban shi in ya so. Abu na uku, yana da kirki, yana son taimakon jama'a a duk lokacin da ya ga mutum yana da buƙatar taimako.
To mun gode jama'a, da fatan kun ji daɗi. Mu haɗu a next episode inda za mu kawo muku wani baƙonmu wanda na tabbatar za ku ji daɗi.
Thank you so much. Na gode ƙwarai da kuka same ni.
Kasa, eh.
Ni yanzu abu ɗaya ne ban gama yarda da shi ba, amma tun da kin ce haka ne na haƙura.
Ka.
Eh, na haƙura ai.
To shikenan, gwara dai ka haƙura.
Na haƙura.
Ga wannan. Ka san duk wanda ya shigo nan sai ya bar blueprint ɗin shi saboda a san ka biyo ta nan.
All right.
Ko sunanka ko ba menene.
I'm honored.
Thank you.
Ah, Soja Boy.
Thank you.
Thank you so much.
Sannan kuma akwai selfie.
All right.
Kai za ka ɗauke mu.
Ni zama?
Eh.
Okay, picture ko video?
Picture ko.
Yanzu bari in gani ta za a yi yadda ba za ki fi ni kyau ba, saboda naturally mata masu kyau ne, balantana ma ke. Ah, picture ko?
Kowanne ka yi.
Hi, ladies and gentlemen, I'm live here at Hadiza Gabon Room Talk Show, and I'm pleased to be here.
Thank you. Na gode sosai.
Thank you so much. Okay.
Thank you for coming.
Okay, thank you so much. All the crew, bye bye.
Bye. Ya saba da TLC. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawar da muka yi da Soja Boy. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. In akwai shawarar da kuke so ku ba mu, ku rubuta a ƙasa. Mun gode. Ku danna ƙararrawa. Thank you.